السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. A ‘yan uwa, alhamdulillah, a zamanmu da ya gabata mun karanto sunayen annabawa guda 313. Waɗannan annabawa masu girma, masu daraja, Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam labarin waɗansu daga cikin annabawa, wasu kuma Allah bai ba shi labarinsu ba, kamar yadda bayani ya gabata a baya. To, daga cikin annabawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunayensu a cikin Alƙur'ani, idan ‘yan uwa suna tare da ni, a baya mun karanto tarihin wasu daga cikin annabawan nan waɗanda Alƙur'ani ya yi magana su, ya kama sunansu, kamar Annabi Adam, kamar Annabi Nuhu, kamar Annabi Idris, kamar Annabi Ibrahim, kamar Annabi Ishaqa, Annabi Ismail, Annabi Yaquba, Annabi Yusufa, Annabi Isa, Annabi Zakariya, Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, Annabi Ayuba, Annabi Lut. Waɗannan duka mun gabatar da tarihinsu, cikakken tarihi. Waɗannan duka Alƙur'ani ya yi maganarsu. To kuma in Allah subhanahu wata'ala ya yarda, za mu karanto ko da annabawa guda 10 ne waɗanda muka gabatar da sunayensu daga cikin annabawa waɗannan waɗanda Alƙur'ani bai kama sunansu ba, kamar wa? Kamar Annabi Armayahu, kamar Annabi Sha'ayahu, kamar Annabi Jarjisu, kamar Annabi Daniya, kamar Annabi Shamunu, kamar wato Annabi Hanzalatu, kamar Annabi Shamwilu. Waɗannan duka Alƙur'ani bai kama sunayensu ƙarara a cikin Alƙur'ani ba, Allah bai kama sunayensu ba. To in Allah subhanahu wata'ala yadda, za mu ɗauki wasu daga cikin annabawan nan ɗai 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 ɗai, za mu dinga karanto tarihinsu domin su ma waɗannan annabawa a ji irin gwagwarmayar da suka yi, don a san girmansu da darajarsu da matsayinsu da martabarsu, tunda Allah ya ce mana la nufarriqu baina ahadin min rusuli, waɗannan annabawa ba na rarrabe su, kai ma kar ka rarraba musu. To wanda ta sa yau in Allah subhanahu wataala ya yarda, za mu tattauna akan tarihin Annabi Daniel alaihi salatu wassalam. Annabi Daniel, Allah subhanahu wataala ya aiko shi zuwa wata ƙasa ko wani gari da ake ce masa Babil. Wannan gari a cikinsa akwai wani sarki ana ce masa Sarki Sanharib. Kamar yadda Allah subhanahu wataala duk annabin da zai aika, za ka ga wannan annabin akwai wani sarki da Allah subhanahu wataala Ko kuma wani fitinanne. Misali, akwai Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi zamani da sarkin zamaninsa, ana ce masa Darmashilu ibn Faumilu ibn Jayyatu ibn Qabila ibn Adam. Bayan Allah ya halakar da Darmashilu, sai ɗansa Taubilu ya karɓi karagar mulki. Annabi Nuhu ya ci gaba da fafatawa da shi. Bayan Allah ya halakar da Tobilu, sai ɗansa ana ce ma Ɗagardus, shi ma sai ya karɓi karagar mulki, shi ma ya zama fajiri, ya zama kafiri, ya zama fitinanne. Annabi Nuhu ya fafata da shi, wanda a zamaninsa kuma wannan Ɗagardus ɗin Allah yake halakar da duniya, ke ruwan tufana. Kamar Annabi Ibrahim, ya yi zamani da sarkin zamaninsa kafiri, shine wato a Namaruzu ibn Kan'ana ibn Kaushi, shi ma kafiri ne, sarki ne. Kamar Annabi Salihu, ya yi zamani da sarkin zamaninsa, ana ce masa Sarki Jaljal. Kamar Annabi Jarjisu, Annabi Jarjisu shi ma annabi ne, ya yi zamani da sarkin zamaninsa kafiri, ana ce masa Sarki Zadanahu. Waɗannan duka sun yi fafata da annabawa da waɗannan kafiran. Kamar Annabi Musa ɗan Imrana, ya yi zamani da Walid ibn Mus'ab, wato almashahur, wanda aka fi sani da Fir'auna. Annabi Musa ya yi zamani da shi. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya yi zamani da Amr ibn Hisham, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Umayyah ɗan Alfi, akwai Shebatu, akwai Shajjaru, akwai Walid ibn Mugira, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, akwai Abu Lahab na cikin tabbat ya da annabin manzon Allah, shi ma kafiri ne. To wannan tasa shi yasa Allah ya ce mana: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwun. Haka Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ya ce haka nan muka sanya ga kowane annabi, muka sanya masa wani kafiri, wani fajiri, wani aduwi wanda za a fafata da shi. To haka Allah subhanahu wataala, duk annabin da ka ɗauka za ka ga akwai wani sarki da suka fafata ko wani fitinanne, wanda wannan ko da ba sarki ba ne ba, amma za a yi gwagwarmaya da shi. To wannan ta sa Annabi Daniel, to wannan sarki Sanahare, lokacin da Allah ya aiko Annabi Daniel, sai ya zama da cewa yana kira isuwa ga Allah. Shi wannan sarki a wato Sanare sai ya kama Annabi Daniel da waɗanda suka yi imani da shi, mutane ne 'yan tsirari 'yan kaɗan, sai ya ce akwai su kurkuku, a kulle su. Al'adar annabawa ce wannan, sunna ce ta annabawa a sa annabi a kurkuku. Dama annabawa sun gaji abu guda uku: ko dai a daki annabi, ko dai a kashe annabi, ko kuma a kama shi a sa shi a kurkuku. Wani annabin kuma ya yi hijira daga garinsa, a nan aka haife shi, nan ne inda iyayensa suke nan, amma zai hijira daga garin gabaki ɗaya, ya fita daga garin ya gudu, ya tafi zuwa wani garin. Kamar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ɗan garin Kan'ana ne. Duk da dai a biransa ce a Damashka, a nan aka haifi Annabi Ibrahim, amma ina ne garinsu? Kan'ana. Amma har sai da ta kai Kan'ana ta ƙuntata ga Annabi Ibrahim, ya hijira ya bar wannan gari, sai da ya tafi Wadu Sabu. A nan aka haifi Annabi Sulaiman, Annabi Isma'il, a nan Wadu Sabu, kusa da gidan Sayyida Bilkisu, wacce Annabi Suleiman yake aika mata da wannan wasiƙa. Kamar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, daga bisani kuma ita Makka ta koma Darul Islam bayan an yi fatahu Makkata. To haka annabawa, wani annabin kuma duka zai ci, ya taku, ya taku.